Kotu ta tuɓewa hamɓararren shugaban ƙasar Nijar rigar kariya. A biyo ma cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar ARA Digital. A yau ne ranar Juma'a babbar kotun ƙasar Nijar ta ɗage rigar kariyar hamɓararren shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum, lamarin da zai ba da damar a yi masa shari'a bayan hamɓarar da shi a watan Yulin shekara ta 2023. Shugaban kotun, wato Abdu Ɗangaladima, shugaban kotun da sabuwar gwamnatin soji ta ƙirƙiro a watan Nuwamba ne ya sanar da hakan, inda ya ce an yanke hukuncin ne saboda zargin Bazoum da laifin cin amanar ƙasa da ba da damar ɗaukar nauyin ta'addanci. Bayan kammala sauraron ƙara a yau Juma'a, ɗaya daga cikin lauyoyin Bazoum, wato Ould Salim Muhammad, ya ce za su yi la'akari da hukuncin kuma tawagar lauyoyin kariya za su ba da sanarwa nan ba da jimawa ba. Ana zargin Muhammad Bazoum ne da yin magana ta wayar tarho da shugaban Faransa Emmanuel Macron da sakataren harkokin wajen Amurka, wato Antony Blinken, a yunkurin neman goyon bayan su a lokacin juyin mulki. A watan Disamba ne kotun ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka ta ba da umarnin a sake shi ba tare da ɓata lokaci ba, inda bayan wata guda da ba da umarnin Nijar ta fice daga ƙungiyar ta ECOWAS. Ta biyo ma cikin shirin domin samun wani sabon labarin da dumudumin sa a tashar ARA Digital.